بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يوم جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata na yi mana hatsin bara, na haɗa da su istighfari da ainihin tasbihi. To yanzu ma ba zan gushe ba dai akan maganar tasbihin kafin wani mako na gaba kuma mu ga ko mu ci gaba ko kuma mu ƙara wani abu. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a mako da ya gabata, mariga mun yi hawa, abin da ya rage mana gangara. Yanzu dukkanin shugabanni na duniya wanda suke kan mukami hawa na ɗaya yana ƙoƙari in ya gama ya hawa na biyu. Wanda ya gama hawa na biyu yana ƙoƙari ya rabu da gudun lafiya. Wanda bai hau ba yana ƙoƙari ya samu nasara shi kuma ya hau. Wanda shi ba zai iya hawa ba yana addu'a wa masoyinsa ya samu ya hau. Wani na gefe shi kuma yana addu'a ga maƙiyinsa kada ya samu. Ina ce mafaka, ina ne madogara, la manja wa la malja minka illa ilaika. Babu da wani madogara in ban da gurin Allah. Idan mutum Allah ya rufa masa asiri ya dogara gurin Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Abin duk da kake nema Allah zai maka. Saboda haka ‘yan uwa jama'ar musulmi, da yawaita ayyuka na alkhairi, kamar Abi Musa al-Malik al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan tsarki, tsafta, ya ce shaɗarul iman, walhamdulillahi kuma tamla'ul mizana. Ta isha. Kaga tsarki, kaga tsarkin zuciya, kaga tsarkin harshe, kaga tsarkin kunne, kaga tsarkin ido, ƙafa, tsiraici. Idan kai dace Allah ya tsarkake maka su da biyayyarka da kamewarka da sunkui da kanka da ladabinka tsakaninka da Allah, ka yi nasara. Domin imani zai zauna maka. Idan gidan ya ga abin da ba a yadda ba, Allah na tuba. Kunnen ya ji abin da bai kamata a ji ba, Allah na tuba. Harshen ya yi magana, Allah na tuba. Ƙafa ta taka ta ji, Allah na tuba. Kunnen ya ja ko ya tuba, Allah na tuba. Zuciyar ta ɗarsu, Allah na tuba. Tunda akwai shaiɗan da zuciya baka isa ba. Komai zafin mai wa'azi ba zai iya hana ka ba gaba ɗaya, sai kuma ta sha'una illa an yi sha Allahu rabbul alamin. To ɗan uwa, mu dinga zama da tsarki. Kuma muna tausayawa waɗanda lalata ta zama abincinsu, kamar mata masu yawon bariki. A ce tsiraicinki shine jari, tsiraici shine haja, tsiraici shine kanti. Na ji wata mara kunya, ba na ji ba, na ganta, na gani ta yi magana, na gani tana ce ta gode Allah da kuɗin zina ta je Maka, ta je umra.
Baiwa Allah, baki kyauta ba, ba kya shiru. Ke kika yi zinarki, ba wanda ya kama ki. Kin samu kuɗin zinarki, ina ruwan wani da ke? Ki tsuguna wa Allah mana ki tuba. Kin je Maka, kin je umra da kuɗin zina. In ba a karɓa hajjin ba, in kika yi sa'a abincin da kika ɗan ci a can kika ba wani Allah ya karɓa, ba kin yi sa'a ba. Tsakanin Allah da bawa ba a shiga. Karo ce ta ga kare ina lallage da bakinsa, ina jin kishirwa, ta ɗebi ruwa ta ba kare ya sha. Allah ce na gafarta miki. Me naki na kina gadara, kina bunƙasa? Wace ce ke? Do Allah do annabi, haba haba. Me naki na furtawa? Allah ya rufa miki asiri, ki tona kanki asiri. Allah do annabi, mu zama ala basiratin. Allah tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsadi. Ina nan fa a madakata Allah. Duk kwalisarki ran da furfura ta fara fito miki, kika sa dayis ta bullo, kika kuma sawa ta bullo, nono ya zube, duwa wanda za a kada ya shafe ya zama kamar duwawun raƙumi, fuska duk ta tattauye, an mata sa, an sa abin, an sa abin taƙi, haƙorin garin rigima wani ya fasa miki haƙorin ma ya zube. Da in kin yi dariya ana sha'awa, ya zuba da maki dariyar sai dai ki haka. To karki kai wannan matsayin, ki istighfari, ki roki Allah gafara. Da yawa mutane suna cewa wai kada a auri karuwa, wai mazinaciya ce. Wannan musulunci bai amince da wannan kalma ba. Wannan kalma ba mai daɗi ba ce. Wannan kalma ba ta da kyau. Kar ku raba mutane da rahamar Allah. Karo ko shege ta yi, ta haifi ‘ya'ya 10 na shege, duk ta sa su a makaranta suka yi karatu, wani ya zama hafizi, wani ya zama liman, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. Akwai wanda ya saya hana Allah ya masa? In ka haifi ‘ya'ya guda 10 na kirki suka zama ‘yan iska, akwai wanda ya sai hana Allah ya bar azaba? Ba ruwan musulunci da shege in ya ba Allah, ba ruwan musulunci da ɗan halas in ya saba wa Allah sai kama shi. A yi ƙoƙari don Allah ‘yan uwa, istighfarin nan a yi shi. Walhamdulillahi tamla'ul mizana. Gode wa Allah, ka gode wa Allah gaba, baya, dama, hagun, sama da ƙasa. Allah na gode ma da kai mun kaza. Kai da me kake sallah ne? Ba da Fatiha kake sallah ba? Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata gare ka Allah ubangijin talikai. Godiya fa ta hakika, ba godiya ba ka ban yanzu na gode, ka ban anjima na gode, gobe na zo baka ban ba na yi tsaki. Godiyar Allah, godiya ta hakika. Kalli idanka, da ɗaya ne haka sai baka juya ya baka biyan. Kalli kunnanka, in an yi magana ka ji. Kalli haƙoranka, da fa ‘yan matsi-matsi ne, Allah ya sa suna fitowa, suna fitowa, suna fitowa, suna fitowa, suka je gejin da Allah yake so ka tsaya don su yi maka kyau, ya bar maka. Alhamdulillah. Ya haɗa ka da magana, maƙogwaro da harshe da leɓe, taimakonsu ne an yi magana muryarka mai daɗi take fita. Ka gode wa Allah wani fayif da Allah ya ma in an yanka rago, ba ka ganin maƙogaron rago, ba ganin irin ciyawar da yake ci. Kalli hanjinka, ba ka ganin abin da yake ɗiba, yake ɗiba, yake ɗiba, kuma su narke, kuma su dafe, Allah ya markaɗa su kuma su yi zama kashi. Alhamdulillah fa rabbil alamin. Kalli tafin kafarka, Kana takawa tun baka da takalmi, ɗanyar fata bata fashe ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka san lokacin da farce yake fito maka har yayi tsawo, ka nemi mai yanka farce ya yanke ko ka yanke da kanka. Kana jin zafi lokacin da yake fitowa? Har gashin kanka, wannan gashin ka na ido, kai ka tsaye da shi. Da yana fitowa kamar yadda su maka take fitowa, sai ya rufe maka ido. Allah ya bar maka shi a haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka duba yadda in zaka ci abinci sai an tara jama'a, ana ci ana dariya. Idan abincin zai fita sai ka ɓoye kanka, ka kulle kanka a banɗaki. Idan ya fara fita sai ka toshe hanci. Amma lokacin da kake ci ana nishaɗi, ana wasa, ana dariya, kuma Allah ya markaɗa maka shi a ciki, ya tace maka shi, ba za ka yi wa Allah godiya ba? Ka gode wa Allah irin ni'ima da iya maka. Kai kanka ka tsaya ka zauna, wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha. Ka ɗau biro da takarda za ka ƙididdige ni'imar da Allah, ba za ka iya ba. To godiya ga Allah, ka gode wa Allah. To kuma ka gode wa Allah, to ka ji kunyar Allah, ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya ce a nan, alhamdulillah tana cika sikeli ko tana cika tsakanin sama da ƙasa. Wa salatu nuru. Kaga sallah haske ce ba. Sallah in dare yayi zaka tafi da mota, sai baka kunna fitila ko kuma kai karo. Duk ƙarfin jirgin sama kafin ya sauka sai ya saki wasu fitilu masu haske. Duk da inda zai sauka ɗin an kunna masa fitilu inda zai bi, amma akwai nasa sai ya kunna nasa. To sallah haske ce gare ka. Shi yasa Annabi ya ce wanda ya batta ya kafirta. As-salatu nurun, man tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Wasadaqatu burhanun. Kaga sadaka ta, kaga sadaka babbar magana. Ka miƙa wa almajiri, balle wanda ya zo ya ce yana jin yunwa. Wani ya Allah jama'a bani abin da zan ci. Kai mala a dube shi, a bani abin da zan ci don girman Allah, ko a siya min abinci, ga abinci malam a siya mara. In kai dace Allah zai ɗauke maka yunwar kabari ko kuma yunwa ta ranar alkiyama, ko daga nan Allah zai ninka maka kuma ya ba zuri'arka ‘ya'ya ko jikoki. Duk masu kuɗin nan da kake gani yanzu, mafi yawa iyayensu da kakanninsu da su suka yi musu addu'a ta alkhairi, su ba su samu ba, Allah sai bar abin ga ‘ya'ya da jikoki. Wani ma ta taɓa kunne. Wasabar, kaga haƙuri, ziya'un, wani irin haske ne haƙuri. Wanda Allah ya arzuta shi da haƙuri ya masa arziki. Wato haƙuri da mutum ne wanda zai zo gari, lallai ran da haƙuri zai sauka garin Kano ko Bauchi ko Gombe ko Adamawa ko Taraba ko Borno ko Sokoto, da an yi tare. Ce jama'a Sokotawa, jama'ar Kanawa, ana muku albishir, gobe dai haƙuri zai sauka a Kano. Wai da an ga tare, matar aure mai haƙuri, namiji mai haƙuri da matarsa, wani mai haƙuri wurin shan duka, wani mai haƙuri wurin wane ne, wani mai su za a je tare ga haƙuri ya zo gari. To ai haƙuri, ka yi haƙuri wajen bin Allah. Lokacin sanyi kana taɓa ruwa tsu ba ka da abin ɗumamawa, ka yi haƙuri, ka yi alwala haka ka tafi masallaci, alheri.
Ta mace ta doso ka kyakkyawa ka kauce, haƙuri. Kana kallon abin da za ka ci haramun ne, in ka taɓa ka ce kai Allah baya so, haƙuri. To kaga haƙuri taɓija. Wal Qur'an, alqur'ani kuma hujjatun laka aw alayka. Alqur'ani hujjarka ne ko a kanka. In ka sa alqur'ani a gaba, ya yi maka jagora zuwa gidan aljanna. In ka mai da ƙur'ani baya, constitution ya fi shi daraja, alƙur'ani ya kora ka zuwa wuta. Yan uwa, mai hattara da wasa da ƙur'ani. Mutane da yawa sun yi wasa da alƙur'ani, alƙur'ani ya nuna musu ba su isa ba. Mutum ya ɗau alƙur'ani ya rataya a kafaɗarsa, ko ya ɗau alƙur'ani ya riƙe a hannu yana karanta takardar rantsuwa. Ganin girman zancen Allah ne fa yasa aka baka alƙur'ani ka riƙe, kuma kana gani fa tsakaninka ne da Allah. Kar ka yi wasa da Allah. In ka yi wasa, rayuwarka ta ƙarshe ba za ta zama mai kyau ba. Ta farko an maka hayaniya, an maka kabbara, an yi maka tafi, ka shigo ta an miƙe tsaye, ba za a zauna ba sai ka zauna. In za a fita sai ka fita, ba da kowa za ka yi hannu ba sai wanda ya isa. To faran da kuma ta burtse maka da jifa za ku ƙare kai da jama'a, sai abin da Allah ya yi. To kada ka yarda, ka yi ƙoƙari alƙur'ani ya zama hujjarka. An tambayi a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha halayen manzo Allah, ta ce alƙur'ani kana khuluqu alƙur'an. Duk abin da alƙur'ani ya zo da shi na shiriya, na kaza na kaza, shine halayen manzon Allah. To a ciki ka samu kai ma daidai gwargwado, kar kai gadara kai dan malami ne, ko kai shehi ne, ko kai gwani ne, ko kai halifa. A'a, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fi ka asali. Annabi Yusuf ya fi ka asali, annabi dan annabi, jikan annabi, dan uwan annabawa. Da ya zo mutuwa mai ya ce? Rabbi kad ataitani min al-mulki. Da kwanakinsa suka zo ƙarshe, Allah ka ban sarauta, ka ban mulki, wa allamtani min tawil al-ahadith, Allah ka sanar da ni fassara mafarki, fatirar samawati wal ardi, Allah kai ne mahallicin sammai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibancin lamarina a duniya da lahira, tawaffani musliman. Annabi su bai ce Allah ka karɓe ni ina mai sallamawa, wa alhiqini bi salihin, Allah ka hada ni cikin mutane na gari. Su kenan, annabi dan annabi jikan annabi. Kai kuma ya kake? In Annabi Yusuf ya yi wannan, in ma mulki ne da kai, mulkin Annabi Suleiman, ice rabbi gafirli, Allah ka yi mun gafara kafin ya faɗi duniya, sai ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka yi mun gafara, Allah ce na yi maka. Allah ka bani mulki wanda ba wanda zai irin nawa. Tabbisa Allah kai mai baiwa ne. Tsuntsaye ne suke masa lema, ciyawa an tabbatar zai tambaye ta maganin da kike yi, ta faɗa masa. Aljanu zai sa su yi masa aiki. Aljanu in yana buƙatar tafiya iska yake kira. Da ni da ke zama san iska, sai dai tana motsi mu ɗaga hammatun mu haka iska mu sha ta. Iska ce take ɗauka kamar teburin nan da wazirai da hajibai da suwaye da suwaye da yan duk gasu nan.
Ta zo ta sunkuce shi, tafiyar wata ɗaya awa 6 take yi ta kai shi. Wata ɗaya awa 6 ta dawo da shi. Annabi Suleiman ɗan Dawuda. Amma ka samu mamaki, da ya zo mutuwa a tsayayyarsu ya tsaya ya sa aiki, ana aiki, mulki ba wanda ya sai zo ya ce a tashi. Da kwanansa ya ƙare, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sata. Gara ce ta nuna Annabi Suleiman ya mutu, ta cinye gindin sandar, sanda ta goce sai ya faɗi. Aljanu suna ta aiki sun gaji saboda mulkin ba su isa su ce a ranka ne koma gida ba, sai ya faɗi. Ina mulkin yanzu? Mulkin da bai wuce a zage ka ba, a zagi uwa, a zagi uba. Mulkin da bai wuce ba wani ya cire ka. Mulkin da bai wuce ba in an zo zaɓen ka a ce ba a so, ko in an zaɓe ka a yi tawaye sai an cire ka tukuna. Mulkin da bai wuce ba sai kana sai ka siya. Mulkin da bai wuce ba a gidanka ma ana rigima da kai. Mulki na Annabi Suleiman nake gaya muku ba. To wallahi malam mai hattara, mu ji tsoron Allah. In fa ka tafi kabari kai kadai, a kabari ba cewa professor, mala'iku zo ce professor, doctor, excellency, mai martaba sarki, chairman, executive director, ES, a kabarin wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wallahi baka da wani abu sai abin da kai. Wa anna sa'ayhu sawfa yura. Kuma za a nuna maka abin da kai kamar talabijin, yadda kake kallon akwatin talabijin, abin da aka yi ne aka sa maka a ciki kake kallo, ko ana yi live yanzu kana kallo, haka za a sama shi a kabari. Kar ka ga wai an binne ka a ɗan wani guntun guri, ina ka fita daga kwanakin duniya ka koma ayyamin rabbi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, irin kwanaki na lahira kamar shekara 1000 ne. In ka kwan ɗaya a wuta ka shekara 1000 ko 50,000 sana, shekara 50,000 mai mata uduna. Ba sai a yan uwa mai ƙoƙari in ka mutum ka kadai. Kuma abin mamaki, ranka na ƙarshe yana fita, wallahi in akwai biro a ɗakin ka ya zama na magada. Biro, in akwai lemo a firij ɗinka, wallahi ba na mutane ba ne, na masu gado ne. Ƙarshe gashi kana kwanci ba a kai ka kabari ba, ba ka da komai. In ka yi masallaci shi zai bi ka, ka gina makaranta suna abokin tafiyarka, ka ciyar da bayan Allah abokan tafiyarka, ka sa randa a gefen hanya ana zuba ruwa mutane suna sha, abokiyar tafiyarka, ka haƙa rijiya abokiyar tafiyarka, ka haɗa famfo ka ja mutane abokan tafiyarka, ka ba da riga tufa wani ya sa abokan tafiyarka, ka kai tabarmi masallaci abokan tafiyarka, ka ɗaya bancina ka kai makaranta ana karatun Ƙur'ani, ka sai Ƙur'ani, ka sai littattafai abokan tafiyarka. Duk kamfaninka da gidanka gaba ɗaya wannan ya zama na magada. Wancan alkhairin da kai shi zai bi ka kabari. Ga sallarka, ga azuminka, ga zakkarka, ga hajjinka, ga rijiyarka da ka haƙa, ga bishiya da ka dasa, ga famfo da ka ja, ga alƙur'ani da ka siya kai makaranta, masallaci. In Allah ya baka ‘ya'ya na gari su yi maka addu'a. Wani ya sai abinci ya ba bayan Allah, Allah ke rahama kabarin baba. In ka gaba da 'ya'yan iska su sha giya, su nemi mata, su yi abin da ransu ya ga dama, kana kabari ba za su yi maka ma addu'a ba. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasu ya gado. Ko in gari ya waye, wani zai ƙoƙari ya yi abin alkhairin da zai yanta kansa ya zama mutumin kirki kafin ya koma bacci. Wani zai je ishe ɗanci ya dilmi a cikin fushin Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye bayan mu. Na gana ɗaga mun hannu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Ran da duk ba ma nan, Allah ka ba mu wanda za su yi mana addu'a ta alkhairi. Ayyuka na alkhairi da aka yi Allah ka karɓa.
Wanda muka yi da kuskure, ganganci, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Halin da muke ciki a ƙasar nan gaba ɗaya da duniya, yadda aka shiga kash, kowa a cikin firgici, kowa a cikin tsoro, kowa bai amince ba. A ɗaki baka amince ba, a tafiya baka amince ba, a motar ka, a motar haya, a ko ina baka amince ba, gaban ka na faɗuwa. Allah ka ba mu aminci. Allah mun tuba. Sai mako na gaba insha Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.